Auren Dole, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Kana son siga da yawa?" Hararta yayi ya ce, "Ni Shazumamu ne?" Bata ƙara cewa komi ba, ta haɗa masa ta tura masa gabansa, sannan ta ɗauko ta zuba masa fulawar, ta koma gefe ɗaya ta takure. Tsawa ya ba ni son munafurci. Kin wani jikin takure. Me kike nufi? Allah zo ki ci abinci. Jiki na rawa ta taso ta zuba ta koma za ta zauna. Ya ce dole sai ta zauna a gabansa. Ba yadda ta iya. Haka nan ta zauna da kyar ta tura abincin. Bayan gama ta kwashe komai ta kai kicin. A falo ta yi zaman ta tana kallo. Shi ko yana ɗaki yana jiranta. Da ya ji shirin ya yi yawa ne, ya fito ya gani ko ta ƙara guduwa ne, sai ya ganta a falo. Ɗaura fuska ya yi ya ce, "Ke, wa kika aje da zai gyara miki ɗaki? Kin wani dawo nan." Tashi ta yi tana matsar ƙwalla, ta raɓe ta wuce ta gabansa. Sai da ya lumshe ido saboda daddaɗan ƙamshinta. Tana shiga ɗaki, ita bata ga wani datti ba. Gado ne kawai ya ɗan ɓaci. Tsaki ta yi, bata sani ba ashe yana bayanta. Sai ji kawai ta yi ya ce, "Wa kike yi wa tsaki?" Matsawa ta yi da baya ta ce, "Ina ruwanka da ni? Duk ka bi ka takura wa rayuwata." Matsowa ya yi ta ƙara matsawa. A haka a haka har sai da ya kai ta bango suna shaƙar numfashin juna. Ya ce, "Ke ni za ki yi wa rashin kunya?" Ƙasa ta yi da kanta, ba ta ce komi ba. Ƙugunta ya riƙe ya ce, "Ba da ke nake ba?" Ji ta yi yar. Ta ce, "To shi ne don iskanci ba za ka yi wa mutum magana ba, sai ka taɓa shi?" Girgiza kai ya yi ya ce, "Ni ne ɗan iska ko? To yau kuma yanzu zan nuna miki ni ɗan iska ne na gaske." Nan da nan gabanta ya shiga faɗuwa, amma ta dake saboda kada ya raina ta. Zip ɗin rigarta ya zage, ta riƙe rigar iya ƙarfinta, nan suka fara kokawa. Nan dai ya fi ƙarfinta ya cire rigar. Kuka ta fara yi, ya jefa ta kan gado. Daga ita sai bra. Hawa gadon ya yi da ƙarfin tsiya, ya cire mata. Kuka take kamar ranta zai fita. Rufaida ce ta shigo, ba ko sallama, su Sumayya na bayanta, da sauri suka juya, shi kuma tashi yayi ya gyara rigarsa ya kalle ta ya ce, "Ki shirya za mu haɗu anjima, za ki gane kuranki." Ita dai bata ce komai ba, ta ɗauko rigarta ta saka. Fita ya yi daga ɗakin, a falo ya wuce, suna zaune, ya fita. Sumayya ta shigo tana dariya har da tuntsirawa. Huda dai tana kallon ta, ta takure tana hawaye. Su Jidda su ma duka suka shigo. Rufaida kuwa sai cika take tana batsewa, kamar an ce ta shigo dole. Sumayya da Jidda ne suka zauna kusa da Huda. Sumayya ta ce, "Amaryar yaya, yaya jiki?" Huda ta yi banza da ita kamar bata ji ba. Ta ƙara matsawa kusa da ita ta ce, "Na ce yaya jiki?" Huda ta yi tsaki ta ce, "Dalla malama ki ƙyale ni. An gaya miki ciwo nake yi?" Jidda ta ce, "Ƙyale ta Huda, neman magana take." Rufaida ce ta yi tsoki, ta ce, "Aikin banza, munafukai kawai. Wallahi sai kin bar gidan nan. Ni ce na dace da yaya ba ke ba, 'yar ƙauye kawai." Huda za ta yi magana su Sumayya suka hana ta. Tashi suka yi suka koma falo suka bar ta a nan, tana ta zage-zage. A falo ne Huda take ba su labarin abin da ya faru tsakaninta da Dalhat. Sumayya ta ce, "Da zan baki shawara ki ji, da sai in ce ki yi haƙuri da ƙaddara, ki rungumi mijinki. Kin ga wata so take ta ƙwace. Kuma ki daina faɗa masa irin maganganun da kike faɗa masa." Jidda ta ce, "Yauwa Sumayya, faɗa mata, ƙila ke za ta ji naki." Huda ta goge ƙwallar da ya zubo mata ta ce, "Shi ma fa ba so na yake ba, ni dai mafita kawai nake nema yanzu." Sumayya ta ce, "Ba ki da wani mafita, illa kawai ki yi haƙuri. Idan kuma kin ƙi, ke za ki sha wuya wallahi." Huda ta ce, "Jidda, ki taimaka min." Jidda ta buɗe ido ta ce, "Rufa min asiri, ki yi haƙuri kawai, in ba so kike yaya ya kakkarya ni ba." Ɓangaren Dalhat kuwa, yana fita side ɗin Abu ya tafi. A falo ya tarar da shi, yana zaune yana karyawa. Cikin ladabi ya gaishe shi. Abu ya amsa cikin sakin fuska. Dalhat ya ce, "Abu, na kawo ƙarar Jidda ne, saboda kada in ɗauki hukunci a hannuna ka ce na yi ba daidai ba." Abu ya ce, "Haka ne, me kuma autar tawa ta yi?"
Dalhat ya zayyane masa duk abin da ya faru. Ran Abu ya ɓace matuƙa. Ya ce, "Ka yi haƙuri, Dalhat, insha Allah zan ɗauki mataki." Dalhat ya yi godiya ya tashi ya tafi. Gidan su Huda kuwa, Hajiya ce ta hana a shiga wurin Huda, wai sai dai in za su tafi, sai su shiga su yi mata sallama. Anti Binta ce ta ce, ita dai sai ta shiga ta duba lafiyar 'yarta. Suna zaune a falo, Huda sai kuka take, sun sa ta a tsakiya, sun rasa yadda za su yi da ita. Sai ga Anti Binta ta shigo ta ce, "Lafiya take kuka? Ku kuma kun sa ta gaba kamar masu zaman makoki." Jidda ta ce, "Anti, wallahi tun ɗazu muke lallashinta, amma ta ƙi yin shiru." Huda ta tashi da gudu ta runguma Anti Binta tana kuka. Ta ce, "Anti, don Allah ki tafi da ni. Wallahi Yaya Dalhat kashe ni zai yi. Ya ce baya so na." Anti Binta ta ce, "Ki natsu Huda, Dalhat yana son ki. Kin ji? Ki yi haƙuri." Nan dai ce ta lallashinta har ta yi shiru. Huda ta ce, "Anti Binta, mu je ɗaki ki ji wata magana." Suka shiga ɗaki. Zaune suka tarar da Radiya a bakin gado, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana chatting. Abinta hankali kwance, kamar tana ɗakinta. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ta ɗago da kanta. Huda ta kalle ta ta watsau ta ce, "Malama, sai ki fita ki ba mu wuri za mu yi magana ni da uwata, tunda dai ba ɗakin ki ba ne." Radiya ta ce, "Idan ba a fita ba fa?" Anti Binta ta ce, "Yi haƙuri baiwar Allah." Radiya ta ce, "Ina ruwanki?" Haushi ya kama Huda, da ƙarfinta ta figi hannun Radiya ta ingiza ta waje, ta rufe ƙofar da key. Anti Binta ta ce, "Huda, sai kin yi haƙuri. Ba kowanne abu ba ne za ki rinƙa kulawa ba." Huda ta ce, "Anti, kin ga wannan yarinyar? Ba ta da mutunci, ba ta ganin kowa da gashi. Wai ita dole son Yaya Dalhat take yi. Ni wallahi da ma ita aka aura mishi." Anti Binta ta ce, "Lallai ba ki da hankali. Wace magana za ki faɗa min? Tafiya za mu yi." Huda idanunta suka cika da ƙwalla ta ce, "Anti, don Allah ki gudu da ni. Wallahi Yaya Dalhat mugu ne. Wallahi ban san wani abu kuma da zai min ba idan ya dawo." Anti ta tausasa murya ta ce, "Huda, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki kin ji? Ki yi masa biyayya, kin san dai iyayenki ba za su cutar da ke ba. Ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a, kuma ki yi taka tsantsan da yarinyar nan, don na kula ba ta da tarbiyya, za ta iya yin komai a kan mijinki. Don haka ki dage da addu'a, mu ma iyayenki za mu taya ki." Huda cikin sanyin murya ta ce, "To Anti, na gode sosai." Tashi ta yi ta buɗe ƙofar, ba ta ga kowa a falon ba. Suka yi sallama da Anti har gate ta rako ta. Tana kuka, tana ganin gidansu kamar ta shiga, amma ba dama. Tana kuka suka rabu da Anti. Side ɗinta ta koma, ita kaɗai ta zabga tagumi tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan. Radiya tana fitowa su Sumayya ba wanda ya ko kalle ta, cikin jin kunya ta tashi ta bar ɗakin. Bata daɗe da fita ba Sumayya ta ce su zo su raka ta, ta haɗa kayanta, anjima za su tafi. Huda na zaune shiru ita kaɗai a ɗaki. Wurin ƙarfe 4 ta jiyo muryar 'yan uwan mamanta har da su Sumayya sun zo yi mata sallama za su tafi. Nasiha suka daɗa yi mata sannan suka wuce. Runguma juna suka yi da Sumayya suna kuka. Da ƙyar suka rabu. Jidda ta raka su har mota sannan ta dawo side ɗin Huda. Gida kowa duk ya warwatse, saura Radiya da ta ƙi tafiya, wai sai ta ƙara sati ɗaya. Huda ta ce, "Jidda, gobe za ki je school ne?" Jidda ta ce, "Eh, za ni insha Allah." Huda ta ce, "Ni ma ina so in je, idan kin shirya ki biyo min." Jidda ta ce, "Ni dai ba ruwana. Ki yi haƙuri a ɗan kwana biyu. Kin san Yaya Dalhat ba zai bari idan an kwana biyu sai ki yi wa Ummi magana." Huda ta ce, "To shi kenan, ba komai." Suna zaune suna hira har magariba. Jidda ta yi sallah, aka kawo abinci suka ci, suka aje wa Dalhat nashi. Sai Isha ta yi mata sai da safe ta tafi. Tashi ta yi ta shiga wanka, ta yi wanka ta gyara kanta, ta sanya kaya ta fesa turare. Kayan bacci ta sa mai kauri ta yi kwanciyarta. Bai shigo ba sai wurin ƙarfe 9 na dare. Ya shigo, ya ji gidan ya yi shiru kamar ba kowa. Ɗakinsa ya wuce ya yi wanka ya sa kayan bacci. Sannan ya wuce ɗakin Huda.
Ya murɗa ya ji ta a rufe. Ɗakinsa ya koma ya ɗauko extra key ya buɗe. Kallonta ya yi yadda take baccinta cikin natsuwa sai ta burge shi. Sai dai gefen gadon ya bubbuga a hankali ta fara buɗe idonta. Ganin ta buɗe ido ya sa ya ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba. Tashi ta yi, ta zauna, idonta ya cika da ƙwalla. Kallonta ya yi ya watsar. Sannan ya ce, "Ke ina abinci na?" A hankali ta ce, "Yana dining." Tsawa ya daka mata ya ce, "A nan zan ci? Ki je ki kawo, ina jira. Saura ki daɗe." Ba musu ta miƙe ta fita tana share ƙwallar da ya zubo mata. Ba ta daɗe da fita ba ta dawo da tire a hannunta ta aje a gabansa. Komawa ta yi ta ɗauko lemu da cup shi ma ta aje a gabansa. Ta koma za ta zauna ya ce, "Wa kika aje da zai yi serving ɗina?" Haka nan ta juyo ta duƙa a gabansa sai ƙamshin humra take yi. Gogon kuwa sai lumshe ido yake ya ji ƙamshi mai sanyi. Tuwon shinkafa ne miyar egusi. Ta zuba masa, ta tsiyaya masa lemon. A zuciyarsa addu'a yake yi Allah ya sa ta yi zamanta, kada ta tashi, saboda bai gaji da jin ƙamshinta ba. Tana gama zuba masa kuwa ta miƙe ta koma gado ta yi kwanciyarta. Ta ɗauki wayarta a gefen gadon ta hau online. Jidda ta gani. Jidda ta ce, "Amarya kin sha ƙamshi. Ina angon ya barki kina chatting?" Huda ta ce, "Ga shi nan abinci yake ci." Jidda ta ce, "To don Allah ki aje wayar ki kular min da yayana." Huda ta ce, "Goya shi kike so in yi ko mene?" Jidda ta ce, "Rufa min asiri, ni ban ce ba." Abin da Huda bata sani ba shine Dalhat yana tsaye a kanta yana kallon ta. Tana danna waya tana murmushi. Ji kawai ta yi an fisge wayar. Ba ta yi wani yunƙuri ba saboda ta san Dalhat ne. Ya ce, "Ke da wa kike chatting kike wani murmushi?" Duƙar da kanta ƙasa ta yi, ba ta ce komi ba. Duba wayar ya yi ya ga Sweet Sis, buɗewa ya yi ya karanta chat ɗin da suka yi. Murmushi ya yi a zuciyarsa. A fili kuwa ɗaura fuska ya yi ya ce, "Ki kwashe tire ɗin nan ki kai kicin, ki dawo za mu yi magana. Minti 5 na baki. Idan kuma kika ƙara ko da saƙon ne, ni da ke ne a cikin gidan nan." Kwashe komi ta yi ta gyara wurin tsaf. Yana kallon ta, yana kallon agogo. Minti 5 daidai ta gama ta dawo ta zauna. Har yanzu fuskarsa a ɗaure take. Ya ce, "Ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah." Tana zaune ko motsawa ba ta yi ba, balle ta yi yunƙurin tashi. Tsawa ya daka mata har sai da 'yan hanjin cikinta suka kaɗa. Ya ce, "Ba ki ji abin da na ce ba kenan?" Duk ta daburce. Cikin rawar murya ta ce, Ba na sallah." Kusa da ita ya matso ya ce, "Ƙarya kike yi. Wannan shi ne dabarar da kuka shirya kenan. Za ki tashi ko sai na ɓata miki rai?" Hawaye ke zubo mata kamar an buɗe famfo. Ta ce, "Allah yaya, ba ƙarya nake ba, da gaske nake." Girgiza kai yayi ya ce, "Na ji, kwana nawa kike yi?" Kanta a ƙasa ta ce, "Kwana 5." "To yaushe kika fara?" Ta ce, "Jiya." Ya ce, "To shi kenan, ba damuwa. Amma duk da haka sai na nuna miki ni ba yaro ba ne." Huda ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi wasa nake maka." Dalhat ya ce, "Ni abokin wasanki ne dama? Oya taso ki zo nan." Ya nuna kusa da shi. Ta yi kamar ba ta ji ba. Tashi yayi ya ce, "Tunda ba za ki zo ba, ni sai in zo. Kuma zuwa na wani ƙarin hukunci ne a wurinki." Miƙewa tsaye ta yi ta fara ja da baya, yana binta har ta kai bango. Tsugunnawa ta yi ta fashe da kuka. Ɗaukar ta yayi cak ya kai ta gado. Nan fa ya dinga romancing ɗinta na hauka. Tun tana kokuwa har ta gaji, ta ƙyale shi. Sai hawaye da take yi wani na bin wani. Bai bari ta huta ba har asuba, sannan ya tashi ya yi wanka ya tafi masallaci. Ya bar ta a kwance. Da ƙyar ta iya tashi, duk jikinta ya yi mata tsami. Toilet ta shiga, dama yau za ta gama period ɗinta, but ta yi masa ƙarya. Wanka ta yi sannan ta yi alwala ta fito ta zauna gaban mirror ta goge kanta da ƙaramin tawul, sannan ta ɗan shafa mai, ko powder ba ta shafa ba, sai humra da ta goga. Wani gown ta ɗauko red mai ratsin baƙi ta saka. Kayan sun yi mata kyau sosai, duk da ba wata kwalliya ta yi ba, sai da ta yi sallah sannan ta gyara ɗakin tsaf. To masu sauraro, Bari mu dakata a nan, sai mu kasance.